Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Da kuma batu akan wato ziyarar da shugaban ƙasar Ghana ke kaiwa wato ƙasashen wato Sahel a wannan lokaci. Wanda duk a cikin labaran namu sai ka biyo mu domin ka ji dalilin da ya sa wato shugaban ƙasar Ghana ke ziyara a wayannan ƙasashe guda uku, wato Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali. Inda yanzu haka za mu tafi batu akan wato Isra'ila, wanda yanzu haka wato gwamnatin Isra'ila ƙarƙashin wato Benjamin Netanyahu suka tabbatar da wato datse wutar lantarki wanda ta je Gaza. Wanda babu shakka kuma wannan batu ƙasar Isra'ilan ta tabbatar da da gaske take za ta aikata wato a yankin Gazan. Kuma ba don komai wato za ta aikata yanke wutar lantarkin ba, sai don wato matsawa wato ƙungiyar Hamas domin sakin wato dukkan Isra'ilawan da ta kama guda 59 da ke hannunsu. Wanda babu shakka ka san cewa kafin a zo batun nan, Isra'ilan ta gargaɗi wato ƙungiyar Hamas da ta saki dukkan wasu Isra'ilawan da ta kama. Sai dai kawo har yanzu ƙungiyar Hamas ɗin bata saki wato dukkan Isra'ilawan da ke hannunsu ba, wanda hakan ne sa a yanzu haka wato Isra'ilan ta tabbatar da datse wutar lantarki wadda take bawa wato Gaza wuta. Wanda kuma gwamnatin Isra'ilan ta tabbatar da cewa za ta sa ƙarfi da ƙarfe da kuma za ta iya bakin ƙoƙarinta ganin ta karɓo dukkan Isra'ilawan da ke hannun Hamas, domin hakan ne zai tabbatar da wato an samu daidaiton wato zaman sulhu tsakanin Isra'ilan da kuma ƙungiyar Hamas. Wanda babu shakka ka san cewa ƙin sakin wato Isra'ilawan da wato ƙungiyar Hamas ta yi, wanda hakan ne wato Isra'ila ke ganin cewa ƙungiyar Hamas ta take wato dukkan wasu ƙa'idoji da aka gindaya a lokacin da ake gudanar da wato daftarin wato zaman lafiya na farko tsakanin wato mayaƙan Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Sai dai a wannan lokaci su kansu wato ƙungiyar Hamas ɗin na buƙatar wato tsagaita wuta da kuma wato daidaitawa akan batun wato azumin watan Ramadana wanda ake gabatarwa a wannan lokaci, wanda ƙungiyar Hamas ɗin take buƙatar wato zaman lafiya a yankin Gazan har zuwa ƙarshen wato azumin watan Ramadana, domin wato yadda ake suke tunani ko da za a shawo kai wato don ci gaba da zaman lafiya, amma buƙatar su a wannan lokaci shine wato a zauna lafiya har zuwa ƙarshen azumin watan Ramadana. Masu sauraro dai, sai ka ci gaba da biyo mu a cikin labaran da muke tafe da shi a cikin labaran namu na daren yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka kafin mu ɗora ma a cikin rahotannin nan da muke tafe da shi, babu shakka ƙasar Isra'ila da kuma wato ƙasar ƙungiyar Hamas ɗin na ci gaba da wato cece-kuce akan wannan batu, wanda kasancewa kowace wato ƙungiya a yanzu haka tsakanin wato Hamas da kuma wato ƙungiyar Isra'ila, kowa na buƙatar sakin fursunoni, amma a wannan lokaci Isra'ila ta fi buƙatar a saka mata dukkan wato fursunonin da ke hannunta. Wanda dai kawo har yanzu wato Isra'ila bata tabbatar da cewa ta saki dukkan wato Hamas, har yanzu bata tabbatar da cewa ta saki dukkan wato Hamas ɗin da ta kama ba, kamar yadda ita kanta wato ƙungiyar Hamas ɗin ba ta saki wato duka Isra'ilawan da ta kama ba. Sai dai a wannan lokaci ba a ji wato ƙungiyar Hamas ɗin na buƙatar wato Isra'ila da ta saka masu wato wanda ta kama ba, wanda wasu masana na ganin cewa babu shakka an gama sakarwa ƙungiyar Hamas wato dukkan wanda aka kama, wanda shi ya sa a yanzu haka ƙungiyar Isra'ila ta kafe kuma ta tsananta domin tabbatar da wato an ƙara saka matu dukkan mutanen da aka kama a wannan rikici da aka yi tsakanin wato ƙungiyar Isra'ilan da kuma wato ƙungiyar Hamas a babban birnin Gaza a wannan lokaci. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.